Suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilas rai yayi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Wa ya dace, wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita in zarzo duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
In ba za ka gaji ba, mu ai ba za mu gaji ba.
Labai. Wari kaman fitsari.
Kuma a haka za ka shanye shi ba? Wallahi sai ka shanye shi tas.
Ai! Fitsarin ne kuma sai ka shanye shi. A haka za ka sha shi. Ba dai ka ƙi ka ba mu haɗin kai mu samu kuɗi ba. To wallahi kaɗan daga cikin irin nau'in azabar da mu dinga gana ma kenan.
Dan Allah ku haƙuri.
Ka shanye shi mana, na magana.
To, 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 to.
Ba ka shanye shi ba, ɗauki ka shanye shi gaba ɗaya.
Kai ba ka yi kala ajebo ba, za a ga ajebo ta ganin idonka a nan. In dai baka ba mu haɗin kai mun samu da lanke ba.
Mutuƙar ba za ka gaya mana hanyar da za mu samu kuɗi ba. Azaba kala-kala a gidan nan ba wacce ba za ka sha ta ba. Yi mana shiru! Tun da ka shigo gidan nan ka san gidan nan akwai babu wani abin da bamu da shi na more rayuwa. Yacce ka nuna mana mugunta, haka za ka yi ta shan azaba kala-kala don gwaggwanka.
Yanzu oga ko zai ƙi ɗaga nambar wayar kowa, ai bai kamata a ce ya ƙi ɗaga nambar mu ba.
Ni ma abin da nake tunani kenan.
Yanzu shikenan ya mu ya ban mu a tsaka mai wuya, ya tafi ba mu san me yake faruwa ba. Ai gara ya ɗaga ya gaya mana halin da ake ciki kawai, mu ma mu san nayi.
Gaskiya dai kuwa.
Wannan tunanin ba naka bane, Aminu. Na tabbata Hajiya Sara ce ta kitsa maka wannan lissafin. Kuma na ji daɗin yin hakan sosai. To amma akwai wata hanya, in dai shirin ya tafi mana daidai yadda muke so, to mun gama shan kwana, mutumina.
Allah yadda Sulari. Sulari.
Wannan dalilin ne ya hana shi ɗaukar waya kenan.
Kuma shi ne ya hana shi zuwa ma'aikata ba?
To kin ga yanzu ya zama dole mu jira shi kenan.
Dole ne, ko kuma mu haƙura ba? Ai kai daga jin jawabin Umar Hashim, ka san mu tamu mai sauƙi ce.
Haka ne. Yanzu ya zama dole mu jira shi kenan, mu ga abin da zai faru.
Baban gida.
Na'am ranki ya daɗe.
Ya aka kilo ɗin shinkafar da ake aunawa yanzu baya kaiwa? Wannan ai ha'inci ne.
Wallahi ranki ya daɗe ban san komai akai ba.
Je ka kira mun sojan ma'aiki.
Ok ranki ya daɗe.
Wa ya dace wa ya samu wani ba zai kuka ba. Ita Izzar So duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi.
Yanzu fi sabilillahi Ali, abinda Hajiya Sara ta yi ta kyauta kenan. Ya za a yi ta rinka shiga hurumin da ba nata ba? Babu abin da ya bata min rai ma. Irin yanzu kamar Sara a ce ke da mijinki har ki ce a kwashi wani kaso na kuɗi kada ya sani. Idan har ta tashi kuma fa wa gari ya waya.
Gaskiya ne momi, ni ma wannan abin ya daɗe yana damuna sosai. Har yanzu maganar nan da nake miki abin nan yana damuna.
Duk da dai na san cewa ta daɗe ta nemi masa abubuwa yana haƙuri yana shanyewa, amma wannan ai tsakaninsu ne shi da ita. Wannan kuwa ba za ta yi daɗi ba. Yanzu tsakani da Allah da ta tashi wa gari ya waya.
Gaskiya ne.
Abin bai yi daɗi ba dai, sai dai Allah ya kiyaye gaba.
Amin amin.
Wa ya dace wa ya samu wani ba zai kuka ba. Ita Izzar
Kin ga Samira, ƙara kiransa.
Wai Aliyu me amfanin kai ta kiran mutum a waya ba zai ɗauka ba ne?
Kika sani ko kiran da kike masa baya kusa da wayar ne shi yasa bai ɗauka ba?
Oga yana ganin wayan nan. Kawai dai ina tunanin akwai wanda ya kira shi bai ɗauka ba. Mu kuma in mun kira shi ya ɗauka, kaga ya kafa tarko da mu kenan. Amma yana ganin kiran nan nawa. Kin ɗauka yayi kawai, don haka ni ba zan ƙara kiransa ba.
Ka yi haƙuri in Allah yadda za a gyara. To shi kenan mun gode.
Salamu alaikum.
Aminu alaikum salam.
Ranki daɗe.
Sojan ma'aiki.
Ya aiki?
Alhamdulillah. Sojan ma'aiki.
Ah, sallallahu alaihi wasallam na.
Ya zama dole ka sa ido idan za a yi awon nan. Domin awon nan fa baya cika. Saboda customers sun yi mana magana, wallahi awon wai baya kaiwa.
Gaskiya ne. Ah, ranki daɗe, aiko muna iya bakin ƙoƙarinmu. Sai dai kuma bai zama lalle a ce yadda kake haka sauran su masu ke ba. Amma insha Allahu za a sa ido, za a gyara.
Ya yi kyau. Na gode sojan ma'aiki.
Madalla. So sai an jima. A huta lafiya.
Wa ya dace wa ya samu wani ba zai kuka ba. Ita Izzar So duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu.
Kaga ni fa tashi zan yi in tafi.
Kin ga Samira, ya kamata ki jira. Ko mai girma Matawalle zai ba wa Umar Hashim umarni a yi wa ma'aikata albashi.
Albashi? Albashi? Amma daina wannan tunanin. Wai ko ka manta jinkirin rashin yin albashi oga ne ya jawo?
Ai ko za a yi albashi banda 'yan wannan ofis ɗin, ni a tunanina.
Ai Umar Hashim ba haka yake ba. Ko a wajen Allah laifin wani baya shafar wani. Ballantana kuma Umar Hashim ɗan Adam, a tunanina ba zai iya aikata haka ba.
Kanka ake ji, ni ne maka uzuri kawai.
Ko kiransa za?
Kada ka kira shi.
Ka kira shi?
Sajan, idan mutumin nan ya sake ya ɓata mana lokaci, to wallahi zai gane kuskurensa ba ƙarami ba. Tun daga nan zan sa ya tsallan kwaɗo, sannan mu awon gaba da shi.
Haka ne. Ba dai ya san muna nan ba? Muna nan muna jira daga nan har magariba muna jiransa.
Allah ya kawo shi lafiya.
Amin.
Kawai rainin wayo ne ake so a yi mana. Idan za a ba mu haƙƙinmu kawai a ba mu.
Dala malam, ka rufe mutane baki. Ba ka san ofis ɗin Umar Hashim ɗin ba? Ba ka zuwa can gami za ka zo nan ka dame mu da surutu.
To ai ni dai gaskiya ce na faɗa.
Kai ka zo da wani dogon bakinka kana wani gaya mana maganar da ba take nan ba. Ka tashi ka je ka tambayi Umar Hashim, tunda bayanin da ya a filin taro kai ba gamsu ba. Ka sani sanin kowa ne, idan ba mai girma Matawalle ne ya bada umarni ba, babu wani wanda ya isa ya yi albashi a wannan ma'aikatar. Ka zo kana mana maganar da ba take nan ba. An gaya ma muwa ba cikin damuwar muke bane ba.
Dalla rabu da shi. Ka zo kana mana wani ihu bayan hari, bayan ka san mu da kai duk bugun ɗaya ne.
Kawai ina ga na fi ku matsala, shi yasa.
Eh, haka ne. Sai ka yi tunda halinka ne.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Alaikum salam.
Samira, ki je Malam Umar Hashim na neman ki.
Ni kuma?
Eh, ke.
Ki ce ina zuwa.
Okay.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya kamata ki je ki ji me ke faruwa.
Ni kaina na sani. Kawai kora ce.
Kada ki yanke hukunci akan abin da baki sani ba.
Kora ce fa.
Alaikum salam.
Ranka ya daɗe, gani.
Yawwa. Wai ina Jibrin ya shiga ne?
Wallahi ba san inda ya shiga ba.
Kuma ba ku waya da shi ba?
Tun safe dai nake kiran wayarsa bai ɗauka ba.
Kuma bai ku wata magana da shi ko zai je wani guri ba?
Wallahi bai ga zai je ko ina ba. Mu tun jiya rabon mu da shi.
Ake iya tafiya.
Sai an jima.
Kai, ni fa yanzu na tuna ina da babban mafita ma.
Mafita kuma?
Mafita kuma?
Kwarai kuwa da gaske.
To muna jin ka.
Za ku ba da goyon baya 100% na fasa kwai.
Me zai hana?
Faɗi mu ji mana.
Mutanen nan fa ba gaskiya gare su ba. Za su iya cin amana ta. Kawai ku bari in na dawo zan gaya muku.
Kaga, ka ce mana akwai mafita, kuma kana ƙoƙarin ka tashi ka tafi. Ina za kuma bayan muna sauraron ka gaya mana mafitar?
Idan na dawo dai zan gaya muku ko me kenan.
Ya kuma haka?
Eh, in na dawo zan faɗi.
Sai ka dawo?
Eh.
Kai. Kai.
Yaro kenan.
Ana wata ga wata.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam. Yaya?
Kai kaga mutumin nan wani zai bugar wa ciki?
Wai yana tambaya ta wai mun yi waya da oga? Na ce masa mu ma tun safe muke kiran wayarsa bai ɗaga ba. Wai to ko ya gaya mana inda zai je? Na ce mu ma bai gaya mana inda zai je ba. Rabon mu da shi fa tun jiya.
Wai shi Umar Hashim ɗin ne ya faɗi haka?
Kai baka san waye Umar Hashim ba. Ai ya fi kowa farin ciki da abin nan da ya faru. Kaga a yanda na gan shi yana ta shewa, yana ta shan shayi abinsa. Shi fa ko a jikinsa.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Kada ka kuskura a matsayinka na majinyaci wanda wata cuta ke damunka, ka bari imanin ka taɓu ta hanyar yanke ƙauna da samun sauƙi don ka yi ta shan magani baka warke ba, musamman masu fama da cutar HIV, wato kanjamau S mai karya garkuwar jiki.
To ai binciken nasu ba a iya magance cuta mai karya garkuwar jiki kawai cibiyar Kashful Alil Islamic Medicine Center ta tsaya ba, malam na ta'ala. Hatta masu fama da matsalar ciwon hanta, wato hepatitis C da D, da kuma ma wanda ya tsananta, wato hepatitis B. A ɓangaren masu fama da rauni ta fuskan mu'amalar auratayya ko kuma saurin inzali yayin saduwar auren dai, cibiyar ta Kashful Alil ta gano dalilin da ke jawo faruwar haka tare da samar da sahihin magani.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman Bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road, cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP, cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12, kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, Benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor, bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.
Malamin Sabi'u ikon Allah, mai takama da ayar Allah, mai takama da roƙon Allah. Malamin Sabi'u mai rukiya.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Malam Sabi'u mai maganin shaidanu wanda ke Maraɗi. Wannan jawabi da zan yi ma bayan Allah wanda Allah ke jarabta da masiwa ta ciwon jinnu, baƙin iska. Allah ya kawo waraka, Allah ya kawo sauƙi. Ciwon duniya in ba na asibiti ba, na baƙin iska. Wannan jawabi da nake yi, idan mai baƙin iska yana nan yana kallo na a yanzu haka, idan ya kalla, in dai akwai iska, baƙin iska cikin jikin shi, zai ji faɗuwar gaba ko zanzana ko ya yi wani ƙara ko ya faɗi, saboda ya ga abin da ke tada mai hankali, saboda iskan ya san kowane ne. Kuma haka Allah ya halicce ni, ban koya ba, ba a koya mana ba, haka Allah yake yin al'amuran shi. Sannan in Allah ya yarda, idan kana fama da masifa cikin jikinka, jarabtawa ta rayuwa, wanda ko a tura ma ko ka gada, jikinka yana ɗaukar ciwo, kai baka san kowane irin ciwo bane. To da farin kana iya zuwa likita asibiti a duba ka, idan an ga ciwo ama magani. Idan ba ga ciwo kuma ka ɗauki wannan lambai ka kira ni, ka bani sunanka nan take. Akwai abin sadaka wanda zaka ba da a take, za a gaya maka in akwai ciwo na iska zai zo take a gaya maka nan wurin wuri kaza wuri kaza da naka na cikin jikinka yana ma ciwo, ko kuma a wuri kaza wuri kaza ne iska yake zamne a jikinka.
Kenan idan Allah ya sa an tabbatar da iska ne, sai kai ƙoƙari ka je wajen wani bawan Allah wanda ka yarda shi, ba dole sai ni ba. In Allah ya sauke ma mai magani ne na baƙin iska na kirki ne, sai ma magani. Wanda ke ƙasar waje, wanda nesa suke, su da ƙasa ake musu. A take da ƙasa za a yi ma magani a raba ka da baƙin iska. Wanda kuma ke konan cikin gari kake, muna cikin gari guda, ta waya za a cire ma iska take in Allah ya so yarda. Da ka kira aka ce maka ga abin da ke da kwai na iska yana cikin jiki, riƙe wuri kaza, da ka riƙe na wurin za iskan da kanshi zai bayani. Aka yi in gamo ne, aka yi in na gado ne, shi zai gai. Labarin da zai gai ku kaɗai kuka san shi, sai Allah, ne ban san shi ba. Haka Allah ke yi al'amarin shi. Sannan idan ka ɗauki lamba aka ce maka Malam Sabi'u ne, sai ka ce mai maganin shaidanu shi kaɗai. Ni ba haɗa aiki na da wani aiki, maganin baƙin iska ne kaɗai ake yi.
Hajiya.
Muna son mu yi bacci sai aljanun su tashi su hana mu bacci.
Amma Hajiya, an yi magani kuwa?
In nema na nema har na gaji.
Hajiya, ba a nemi magani ba.
Na nema dace ne har yanzu ba a yi ba.
Hajiya, an tuntuɓi Malam Tasi'u ɗan gado Maraɗi.
Maraɗi kuma?
Ai ba sai an je Maraɗin ba. A waya kawai za a yi magana da shi. Shikenan, bari ki ji abin da yake cewa.
Kamar mutane da suka sani dai, su aljannu kala-kala ne. Akwai na gamo, akwai na ture, kuma akwai na gado. Sannan akwai aljanni wanda yake hana ɗaya mata armi, namijin da kenan. To ni inda aiki na sha bamban, idan kana yin ciwo a jikinka, zan ce ka sa hannu ka riƙe daidai wurin da yake ma ciwo, ko ta waya ko a fili. Matuƙar ka riƙe kamun ka saki, da izinin Allah za ka ji wurin ya bar ciwo nan take. Ka ɗauki lambobin da ke cikin jikin ciwon nan. A Maraɗi inda za a same ni, karce Maraɗi Kwalliya, da ka tambaya da Malam Tasu ɗan gado, za a gwada ma inda nake insha Allah.
Inna lillahi, Farida, Farida, ko cikin ne? In kira Umar. Hello Umar. Da Allah kai sauri ka zo, jikin Farida ya tashi. To.
Assalamu alaikum. Jikin nata ne ƙara tashi ko?
Kaga dai jikinta ne tun ɗazu ya tashi, na rasa yadda zan mata.
Laifinki ne, dama na gaya miki. Cuta daban, magani daban kike. Inda maganin yake daban, inda kike daban. Malam Abdulrazak dan baiwa mai ruqiya da ikon Allah shi kadai ne wanda ana kiran shi aka gaya masa matsalar ta. Kowace irin matsala ce, in ma jifa ne, in ma aljanu ne, in ma sammu ne, kowane irin matsala ne ana gaya masa zaki gani.
Wai kai dan Allah da kake ta mun wannan iwon kake iwu, in na ce ka kira Malam Abdulrazak ɗin nan, kana da numban da zaka kira shi ne?
Lambar sa ai ba ta da wahala, ga ta nan a fina-finai, ni ma nan ɗauka, ga lambar nan, bari ki gani. Salamu alaikum malam. Malam, wannan ita ce.
Lafiya na ga mutane? Alhamdulillah. Umar, kaga ikon Allah? La ila.
Ai wahalar da kanku kuka yi. Da kun sani da ma ba ku kira ni na zo ba. Da waya kawai za ku kira duka, ni zan ji yadda matsalar ta take kuma in gaya muku. Da na mata aiki ta waya ma za ta samu lafiya da ikon Allah. Eh, wannan baiwa haka Allah ya yi min.
Gaskiya ne, alhamdulillah, Allah mun gode maka, ni ma na tabbatar da haka.
Wannan kaɗan kenan daga cikin aikin Malam Abdulrazak ɗan baiwa mai ruƙiya da ikon Allah. Kin ga zahiri ne.
Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya ce Allah ta'ala bai taɓa saukar da wani ciwo ba face sai ya saukar masa da magani, kowane irin ciwo ne. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya yi ruƙiyya, don haka babu mutumin da yake da kokonto ko ja ko shakka dangane da abin da ya shafi ruƙiyya. Duk mutumin da yake da wata illa, yake da wani ciwo, yake da wata damuwa, sihiri ko sammu ko jifa, kamban baka ko aljan, to isha kurminsa. Allah Ubangiji ya azurta mu da Shehun Malami Abdulrazak ɗan baiwa
Ni ne Malam Abdulrazak mai riƙiya da ikon Allah wanda ake gayi. In dai magana sihiri ne ko aljani ko matsala wadda mutum bai san ko menene ba, to ya ɗauki lambobi na.
Waya kawai za ka buga, ya riƙe wayar ya gaya maka abin da yake damunka, sannan kuma ya karanta abin da da izinin Allah a wannan lokacin Allah zai raba ka da irin ciwon da yake damunka.
Kuma zan gaya ma yadda za a magance ma matsalar da ikon Allah, wannan baiwa Allah ne ya yi ta.
Salamu alaikum, Mommy.
Hajara, akwai matsala fa.
Matsala kuma, Mommy? Me yake faruwa?
Wallahi mai girma Allare ne. Ya sallami Hajiya Sahar, ya ce ta je gida har sai ya neme ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To,
To kin ji dai abin da yake faruwa ko?
Haka aka yi?
Abin da bai yi daɗi ba wallahi.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Salamu alaikum.
Wai mu yaranka ne? Ko ka zaman ka muke yi?
Dan Allah dan Annabi yallaɓai ku yi haƙuri. Wallahi ga ni nan ina tahowa, na kusa ƙarasowa. Yanzu yanzun nan za ku gani. Gosulo ne yawa wallahi.
Ka san muna zaune a garejin nan muna jiran ka ko? To wallahi kada ka sake ranmu ya ɓaci.
To ba matsala, ga ni nan zuwa.
Alright, to shikenan. Muna sa ido, muna jira.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ai ogasa sa'a sa ɗaya mun ga ana taɓa mota, amma da ba don haka ba da ransa sai ya ɓaci.
Gaskiya ne wannan. Ai muna nan muna zuba ido, Allah ya kawo shi.
Halo, salamu alaikum. Lantana, kuna asibitin ne? To shikenan, ga mu nan mu ma ƙarasowa. Suna asibitin.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da
Wai kai, wai me kake tunanin wannan gayan zai gaya mana ne?
Kada Allah rabu da shi. Ni zai faɗa? Ba shi da wani abu da zai faɗa. Kawai yana so ya mana wasa da hankali ne saboda ya ga dukkan mu a buƙace muke.
Rabu da shi. Ai dama Malam Audu ne maganinsa. Sai mu ga ta wannan shegiyar kumbiya kumbiyar da yake ta faman yi da ita. Yan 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 yan.
Akwai cakwakiya.
Rewa ya dacewa.
Bara dai in ƙara gwada lambar yaran nan gani ko Allah zai sa na same su. Haba, kun zo kun sa ni a cikin masifa, kun sa ni a cikin bala'i. User busy. To alhamdulillah, alama yau wayar a kunne take.
Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba, iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
Yau in ka samu waje, ka samu waje. Yau. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Yawa Salamu alaikum.
Barka zuwa.
Yawa barka da yawa
Sani. Me labari?
Wallahi yallaɓai, tun safe nake kiran wayar mutanen nan. Wallahi har yanzu busy suke samu. Tun safe nake kira. Amma dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri. Ku gaya oga ya yi haƙuri. Kun ga motar nan. Ni na yadda na ɗauki ragamar gyara motar nan.
Ku gaya oga insha Allahu gobe motarsa za ta fito daga gareji.
Ka san dai idan muka koma ba tare da wani bayani mai daɗi ba, mu oga zai challenge.
Kar ka samu damuwa. Insha Allahu tun da ne alƙawari zan yi ƙoƙarin cikawa.
Kar ka saba.
Insha Allahu ba za a samu matsala ba.
Kar dai fa ka saba.
Kar ka samu damuwa yallaɓai.
To shikenan, Sajan.
Yes sir.
Abin da nake so da kai, mu je mu samu oga mu mishi wannan bayanin, duk abin da ya ce shikenan. Ka dai ji yadda muka yi da shi.
To, na gode. Na gode. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, yaran nan sun jaza mun bala'i. Kai Hafizu, zo.
Hello Hajara.
Na'am ya Aliyu. Kana ina?
Amma dai Hajara lafiya dai ko?
Yawa da Allah dai inda kake ka tsaya, ina son in zo in yi magana da kai.
Ni kuma? To shikenan. Ba matsala.
Aliyu, me yake faruwa ne?
Wai ka Hajara ce wai take son yin magana da ni.
A? To mu je mana. Ka sani ko magana kuɗin nan ce?
Eh, ba mamaki. Mu je.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da.
Wannan shine dalilin da ya sa na kira ka.
Gaskiya ne. Na ji daɗi ranka ya daɗe da ya zo ya same ka kuma ya gaya maka duk yadda muka tattauna da shi. Kuma da ya zo ya same ni da maganar, na gaya masa cewa ba za mu iya yin komai ba har sai ya zo ya same ka ya faɗa maka. Sannan za mu iya cire kuɗi mu bashi a je a so duk ma abin da ake so a kawo a cikin ma'aikatan nan.
Alhamdulillah. Na ji da gaya mai cewa akwai doka da oda, sannan kuma da kansa ya gaya min cewa ka sanar da shi cewa sai ka tuntuɓe ni, ka ji da gare ni kafin ka zartar da hukunci, ko da kuwa management sun zauna sun amince da abu.
Kwarai, mun yi haka da shi kamar yadda muka tattauna a gaban sauran manyan ma'aikata na wannan ma'aikatar.
To, Umar Hashim, a matsayinka na shugaba yanzu abin da nake buƙata da gare ka shine ina so karɓi ragamar jagorancin zuwa aje a siyo zoɓo da siriɗi da dai sauran abubuwan da ake buƙata.
To, ranka ya daɗe, na gode da irin dama da kake bani a zamantakewa ta tare da kai. Amma ina da wata alfarma da nake roƙa a wurinka. Ina jin me zai hana a bawa Aliyu dama ya kawo duk waɗannan abubuwan sakamakon a ɓangaren da ya karanta kenan. Kuma kai da kanka ba ka son in rinƙa yin nisa da wannan ma'aikatar saboda kula da ita da abubuwanta. Sannan waɗannan abubuwan da za a saya dole fa sai an bar wannan jihar an shiga maƙwabtan jihohi inda za a je a riƙa nemo irin su riɗi da su wannan so ɗin domin a kawo su nan a rinƙa sarrafawa. A kaga shi ɓangaren da ya karanta kenan, ina ganin shi ya kamata a baro wannan layin.
To, na gode sosai da irin yadda ka ke jajircewa, kake ganin cewa kana ƙara dafawa ana samun abubuwan ci gaba a wannan ma'aikatar tawa, ba tun yanzu ba, tun a baya. Kuma da yadda ka riƙe ma'aikatar da riƙon amana da kuma gaskiya. Allah ya albarka.
Amin dan Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Wa ya dace wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita Izzar So duk
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
kuma ba ta ɓuya ba.
Yanzu Hafiz, dan Allah dan Annabi, abin da yaran nan suka yi, kana ganin sun kyauta kenan?
Ba su kyauta ba oga Allah.
In ban da masifa da bala'i ba abin da suka samu a cikin wannan garejin. Kullum yau rigimar wannan daban, gobe rigimar wannan daban, da an kashe wannan sai wannan ta taso. Yanzu in ka lissafa a cikin kwanaki 4n nan nawa muka kashe a kisa-kisan da suka taso muka bibiya mutane. Kuma su ba za ka same su a waya ba ma, ballantana ka ji gaskiyar al'amarin.
Saboda me? Na farko yanzu in wani kes ɗin ya zo in gaskiya ne, wani kaga ba gaskiya ba ne. To ta yaya za mu tabbatar da haka?
Wallahi.
To amma su ɗaga waya ko su kira ni ko su kira wani a cikin wannan garejin ba za su kira ba. Sannan ni in na kira su ba samun su nake ba. Yanzu kai tun da suka tafi ka taɓa kiransu a waya ka same su?
Jiya da daddare na kira Aliyu ya yi reject.
Ka ji ko? To ni wannan dalilan ya sa na fara wani zarge-zarge da wasu tunane-tunane. Yanzu in gaskiya ne tun da suka tafi Kaduna nan yau kwana 4, ai motar nan ko da inji za a canza mata. Ya kamata a ce an canza mata an ɗauko ta an kawo ta ko?
Wallahi ya ce a canja dai a dawo gaskiya.
To daga Kaduna dai zuwa nan ko a kunkuru suka taho ya kamata a ce sun zo. Yanzu ya za mu ɓullo wannan al'amarin kenan.
To sai abin da ka ce.
Yusuf ya dawo daga ko injin ne?
A bai dawo ba, amma yana tunanin yana hanya.
Je ka ci gaba da aikinka.
Ke oga, tashi lafiya.
Wa ya dace wa ya samu wani ba zai kuka ba.
To alhamdulillah, abin da ya sa na tara ku a nan, na je na samu mai girma Matawalle akan kuɗi da Aliyu ya buƙata a wurina domin a je a so wasu injina ko kuma a ƙaro wasu kayan product kamar su riɗi da soɓo da sauran abubuwa na masarufi da za a riƙa yi a wannan ma'aikata. Abin da Alhaji Matawalle ya ce shine ya yarda kuma za a bawa Aliyu wannan kuɗi ya je so injina wanda za a fara harka ta waɗannan abubuwa.
Amma ranka ya daɗe, kana ganin yin hakan babu wata matsala kuwa?
Mala Ali, ai ina ganin babu wata matsala. Dan da ni ya ce in yi handling abin na ce ba zan iya ba tun da ba ɓangare na ba ne. Amma tun da ɗansa ne kuma ya amince a bashi, ina ganin ai ba wata matsala.
Babu wata matsala. In ban da abin ka ɗaji. A mai dukiya ne fa ya ce a bawa magadan dukiya dukiyarsa. Saboda haka shi kansa bayarwar da Umar Hashim zai ai biyayya ce da yake wa mai girma Matawalle da mu gaba ɗaya a wannan kamfani. Fatan dai Allah ya samu ji alkhairi.
Amin ya Allah, gaskiya ne so jama'a yake. Allah ka sa da mu ji alkhairin mu ma ko?
Amin dan Muhammadu Rasulullahi
sallallahu alaihi wasallam.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin yayi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai.
Da wannan zirga-zirgar da kike yi, da samun waje kika yi ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ta iya yiwuwa a samu mafita kuma a gano inda yake.
Tun da aka fara wannan abun, na yi miki magana ko kin ga na sa ki a ciki?
A'a, amma kuma addini na ya tunatar da ni. Idan na ga ɗan uwana musulmi yana cikin damuwa, na janyo shi jikina. Na faɗa masa wasu addu'o'i wacce idan ya dinga yi, wataƙila ya samu mafita. Amma ki haƙuri idan na miki katsalanda.
Wai Solari, wai menene abin yi?
Abin yi mu jira kiran Hajiya Sara mana.
Anya kana ganin ba gidansu za mu je ba?
Mu je gidansu mu yi me? Dan Allah dan Annabi ka daina yin gaggawa. Ka bari kawai ta kira mu. Na san duk inda take ita ma hankalinta yana kan mu yanzu.
Shikenan, ba damuwa. Mu tsaya mu jira kiran nata. Amma ni yanzu gaba ɗaya duk na kiɗime ma na rasa ma yanzu ina ma za mu yi ma ni wallahi ta kamar rana zafi inuwa ƙuna.
Ai dole ne ka kiɗime Ali. Akwai matsala ne wallahi. Wallahi akwai matsala. Ai dai kawai Allah ya fitar da mu.
Wa ya dace wa ya samu wani ba zai kuka ba. Ita in zarzo duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkhairi wani ba zai.
To amma Hajara, kina ganin muka sami mai girma Matawalle da wannan maganar, kina ganin ba mai rashin kunya ba kuwa?
Eh mana.
Ai tsakanin ɗa da mahaifi sai Allah. Kuma ai tsakanin ɗa da mahaifi babu shamaki a ciki. Kuma kaga idan muka je muka tunkare shi da wannan magana, kamar mun yi aikin Allah ne.
Haka ne gaskiya. To amma Hajara.
To amma me?
Ko da yake ba komai.
Abin da ya kamata ka faɗa kenan.
Ina jin.
Sunan su ne kayan wajen Alai Mahara Zigizina. Ga ni Alai Yakubu. Shi ne, amma shi ne ba a ba nasa ba ragowar kayan sa.
Okay. Ha. Wai me yasa mutane suke da kazanta ne wai? Ya za a riga barin shara a nan wurin? Baban gida, zo da Allah, zo ka ɗauke wannan shara da Allah. Ɗauko kuran nan ka je ka ɗauke da Allah ka fitar ita. Ina jin ka.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Na kowa?
Na?
Ya dai lafiya na ganka nan gurin?
Wallahi anan kawai na gani wallahi.
To me faru?
Wallahi kawai ni dai na gani ne wallahi.
Wa ya kawo ku wurin to?
Wallahi Allah ne ya kawo ni, ranka ya daɗe.
Yawa, dala har yanzu ba mu samu Jibrin ba. Kun yi waya da shi ko ya kira ka?
A'a, ai ba ni da lambarsa.
Baka da lambarsa kuma?
Au, wallahi wayar ta ce ta faɗi.
Jibrin ne baka da lambarsa?
A'a, wayar ta wace ban ganta ba.
Na kowa, me yake faruwa ne?
Na?
Na ce kuma ka same ni a ofis, har yanzu baka zo ba.
A ba ta bi na bashi ai. Wannan yanzu zan abu nan.
Wace ba ta binka bashi kuma?
Bari in kama ruwa a banɗaki, zan zo in same ka. Kaji?
To in ka gama ka same ni a ofis, zo mu je. Ina jiran ka ba.
To. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk inda na ɓuya, duk ɓuyan da na yi sai da aka gani. Wayyo. Kaddara ce da kaddara dai sai ta hau da bai wasa. Na yi addu'a, na yi addu'a ga ya fita ya girfi gida a samu ban ma'aikatan nan. Ni yanzu ina zan yi?
Izar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Inuwa Iliyasu.
Sunana Dr. Muhammad Sani.
Wannan cibiya tamu tana binkito muku magunguna ta ƙarƙashin littattafan addinin Musulunci. Da wannan cibiya tamu ta Al-Yusra tana bayar da magunguna kamar cutar HIV. Mun ba da magani an sha an warke. Ina masu fama da matsalar istimna'i wanda yake haifar da cututtuka guda 22 a jikin ɗan adam, kamar rashin haihuwa, tsinkewar maniyyi, idan kuma ciwon ya yawa yakan taɓa ƙwaƙwalwar ɗan adam.
Ina masu fama da matsalar sanyi, domin shi sanyi sunansa ne ɗaya, illolinsa suna da yawa. Akwai sanyi mai riƙe baya, backbone, akwai na mara infection, akwai na ƙashi rheumatism, akwai na gwiwa joint pain, akwai kuma sanyi na gonorrhea.
Ta fannin masu fama da ciwon ido kuma ciwon hanta ABC, ina masu fama da ciwon ƙoda da kuma cutar asma.
Ina masu fama da tsohon karaya ko tsohon targaɗe, ina masu fama da hawan jini ko mataccen kitse, rikicewar al'ada ko ciwon zuciya da gyamban ciki bi ma'ana ulcer. Ina masu buƙatar su daina shaye-shaye.
Ina masu fama da matsalar ciwon tsagen jiki ko ciwon daji ko kuma matsala ta iyali. Ina masu fama da sihiri ko sammu ko kuma jifa, rikicewar kasuwanci ko kambun baka.
Ina masu fama da ciwon siga, sikila da basir mai tsiro ko mai zubar da jini. Ina masu fama da zazzaɓin malaria da shawara bi ma'ana typhoid. Ina mata masu buƙatar yin aure.
Ina masu fama da fitsarin kwance ko kuma matsalar hadda a wajen karatu.
Cutar da ke damun ɗan adam tun daga tsakarka har zuwa tafin sawu, mukan duba mutum mu ɗora shi kan santar maganin da ya dace da jinyarsa da izinin Allah.
Za ku samu babbar cibiyarmu a birnin Kano, titin gidan zu wato Zoo Road, daidai gidan man Total, Royal Two Plaza wanda yake kallon Hockey Police Station, saman Bene, shago mai lamba 5B.
Za ku samu reshenmu da ke cikin garin Maiduguri, Gwange Junction Makabarta, Marhaba Plaza, saman Benin, shago mai lamba 2. A cikin garin Kaduna za ku same mu a Ahmadu Bello Way da ke cikin Mangal Plaza, saman Benin, shago mai L99. A Taraba Jalingo za ku same mu a FMC Junction Barda Way, AU Faruk Boutique, saman Bene. Cibiyar Al-Yusra Islamic Medicine a shirye take gurin tura muku sakonnin magunguna a duk inda kuke a faɗin duniya.
A ƙasar Nijar muna Maraɗi, kudu da masallacin Jingile.
Sannan akwai albishir ga 'yan ƙasar Nijar cikin garin Maraɗi. Zan zo da kaina domin bayar da taimako na magunguna kan tsari na addinin Musulunci. Lambobin da kuke gani kan bidiyon nan, da iya su kawai za ku yi amfani, su ne na kamfanin cibiyar Al-Yusra. Wannan akawun namban da kuka gani, iya su muke amfani da su a cibiyarmu ta Al-Yusra Islamic Medicine. Idan kuka ga wani bayan wa'annan, ba namu ba ne.
Cibiyar Al-Yusra tana alfahari da ku.
A ko'ina na shiga sai na ji ana faɗin.
Na sha na ji daɗi, na sha na warke, na sha na gayyato 'yan uwana sun sha sun samu waraka.
Kuma ya kamata a ce ku zo a muku guran bawul domin ku ba da sahihin labari. Godiya ga Allah da ya ba mu ikon ba da magani a bisa rashin haihuwa kuma ake samun karuwa nan take. Cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center ta kawo muku ingantattun maganin cutar HIV da ma matsalan hepatitis, wato ciwon hanta. Mun ba da magani kuma an warke gabaki ɗaya daga cutar insha Allah. Ina iyayena mata masu shirin yin aure? Mun tanada muku ingantattun magani. Alhamdulillah, duk wanda ya zo cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center sai ya yi alfahari da mu. Ina masu fama da matsalar sanyin infection, sanyin kashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba, ko kuma matsalar rauni wajen raya sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna da sirrika masu tarin yawa, ku dai ku tuntuɓe mu. Za ku samu Shifa'un Islamic Medicine Center a jihar Kano, a Maidile ta Sabuwar Gandu, kafin kwanan Gidan Kaji, cikin Uwar Soro Plaza, shago mai namba B6. A jihar Maiduguri za ku same mu a gaba da gadon Lagos Street, kafin Junction in Lagos House, cikin Rahama Plaza, shago mai namba B8. Mutanen jihar Adamawa Mubi, za ku same mu a babban hanyar Ahmadu Bello Way, gaba da Zenith Bank, kusa da AA Boka, saman Beni El Hussein Multipurpose Hall, shago mai namba B2. Mutanen jihar Taraba Jalingo, za ku same mu a kusa da masallacin Juma'a na tashar Road Block, cikin AA Rano Plaza a saman Beni. Mutanen jamhuriyar Niger cikin Duso, za ku same mu a Line Canal Trois STV, Line Rempol de la Mort. Cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center ta amsa kiran mutanen jamhuriyar Niger cikin Duso. Zan zo da kaina na ba da magani a bisa koyarwar sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. 5 ga watan 5 har zuwa 6 ga watan 6 insha Allah. Waɗanda suke ƙasashen waje kuma za ku iya mana magana ta WhatsApp kai tsaye. Cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center tana tura maganinta a ko'ina kuke a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa.
Shin kana so ka zama mai sayar data? Ko kuma kana so ka dinga sayan data ne don amfanin kanka? Ko kuma so kake a dinga baka akan farashi mai sauƙi domin ka dinga sayarwa kana samun riba? Muddin zaka riƙe wayar Android, to fa inda zaka buɗe data, to tabbas ka zama nama, domin na san da ka buɗe ta ba inda zaka hara face ka hara irin abin da shafi TikTok, wato Telegram, Facebook da sauransu. To in dai ko kana shiga social media irin waɗannan, to tabbas wannan application zai taimaka maka, wato application mai suna Arewa Cheap Data. Ba iya data kaɗai wannan application ya tsaya ba, zaka iya zama mai sayar da kati, wato ɓangaren V2 kenan, ɓangaren transfer, za a iya baka shi akan farashi mai sauƙi. Data mu tana aiki akan kowane irin layi: Airtel, Etisalat, Glo, MTN da sauransu. Sannan tana shiga kowane irin abu da kake buƙata amfani da ita, kamar abin da shafi ɓangaren chatting ko ɓangaren abin da shafi online stream, downloading da sauran duk abubuwan da ake da data. Saboda haka zan koya muku yadda za ku sauke application ɗin yanzu haka a cikin wayar ku. Wani hanyoyi zaka buga sauke application Arewa Cheap Data? Zaka zo ka buɗe Play Store ɗinka kamar haka. Wannan shine Play Store, sai ka buɗe shi kamar haka. Bayan ka buɗe Play Store, zai baka gurin searching, sai ka rubuta Arewa Cheap Data, to zai baka application ɗin kamar haka, sai ka install ɗinsa zuwa kan wayarka. Bayan ka sauke application ɗin, zaka buɗe shi kamar haka. Za ga akwai sign in, akwai kuma sign off. To wannan kuma wanda na sa masa kibiyar nan kamar haka, wannan mai kibiyar shi zaka taba kamar haka, sai ka taba shi. Bayan ka taba kamar sign up, zai baka page kamar haka, sai ka sa sunanka da sunan mahaifinka da kuma lambar wayarka da email address ɗinka. Bayan ka gama cikewa, zai baka gun da ka sa password ɗinka, sai ka sa password ɗin guda biyu. Irin password ɗin da ka sa a can sama shi zaka sake sa a nan ƙasa. Bayan ka gama cikewa, za ka ga wani an ce da kai sign up nan, sai ka taɓa kamar sign up kamar haka. Bayan ka taɓa kamar sign up, zai ce da kai "You have successfully registered." Sai ka taɓa gun da ka ce da kai login nan, sai ka taɓa shi kamar haka. A nan zai buƙaci ka sa lambar wayarka da ka register ita da password ɗinka, sai ka sa su a nan, sai ka taɓa gun da ka ce kai sign in, sai ka taɓa kamar haka. To bayan ka gama sawa, yanzu ka register da mu. Idan kana so ka sa kuɗi a wallet ɗinka, suka mana magana ta wannan lambar. Sannan kuma kana da wani ƙorafi game da application ɗin namu, suka kira ta wannan lambar ta ƙasa. To wannan shine inda ake register a cikin application na Arewa Cheap Data. Muna godiya, sai mun ji ku.
Amma ce ta samu bi ta ban ɗaki. Ka tana wannan bi ta ka zage.
Zage buje na.
Bujan ka. Je ka.
Shine kurin kawai na auka kenan.
Ka shiga mana.
Na zage buje na sai na ganki kuma.
Ni fa surukarka ce fa.
Tunda kika buro gida, kika buro gidan iyayenki kika taho nan, to wannan shine safiyan na farko.
Kar ki je waje. Kar ki zaki tere ki. Da daga nan zaki nuna jibgarki nake ko? Kai kai kai!
Ana sa lafiya.
A lafiya kalau.
Eh.
Ba wani abu. Ana zargin ka a cikin wannan gidan naka kana sai da mugayen ƙwaya da sauransu.
A nan gidan?
Kware kwa.
A ranka da mu billahi da gidan nan yar bizi ba masu yawa.
Duk kana zuwa da mutane kai.
Dan hakin da karena shi kan tsone maka ido, haka zalika hannun dama da hannun hagu da iri ɗaya ne, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, sai dai aiki ne kadai suke bambanta. Ayi ne da kuma son zuciya irin wanda al'umma suka bambanta da shi wajen wanzar da abin da ya ga dama shi zai aikata. Wannan shine sila tilo ɗaya da irin kaddarar da yake yawo da ita, babu gudu babu ja da baya. Suwirarsa a hannunsa yake zana ta, domin ka alƙalamin rubutun yana hannunsa, littafinsa bakin kirin ne, sai wanda ya shigar a ciki shi kada yake iya ganewa. Gidan Daushe.
Ai duk abin da kika sani, in dai da soyayya ya kamata a yi wa masoyi. Na gode.
Babban littafi safi na 6, in kika duba Kitabul Ma'aruni za ki gani in mutum ka saki matarka ta tafi kamar ka sake ta ne.
Ikon Allah.
Kaga da kukanka da kukan motar 'yan kwana-kwana a guri na uwansu ɗaya ubansu ɗaya.
Gidan Daushe.
Ashe ta cikin wani maka nake ta a babban zana. Kin gani.
Gidan Daushe.
Dan yanzu na fara soyayya ni da shi.
Ya aka kin je kin tana je kenan.
Gidan Daushe.
Bakin ciki kake mun? Kishin kushewa za ka yi ubanka?
Matanka na aure na gida sun yi rube, sun yi isfa. Amma yanzu kai ka tsaya ka kare min kallo, ka kalli mata na kaman albasa ka ce sun riɓe.
Mai da zuma alkaki ne inda aka fake da guzuma aka harbi karsana, haka zalika aka mai da rogo kitse. Ya tattara iyalansa kaf ya musu tefin alatsi ne, haka zalika an bashi muguwar shawara da kuma gurguwa inda ya mai gurbinta da abin da ake kira da na sani. Gidan Daushe.
Zani fa bai sai ɗauki wannan ba. Igiyar shanya muka kunce da ka san za mu goye damin rake haka ta goya min shi.
Me yake damun shi? Aku da ya mare ni yau da ya ci kwal ubansa.
Haka yake.
Da Allah mai ka jakara ka siya mun gurasa.
Gidan Daushe.